Yanzu mun samu ƙungiyoyi da dama sun mana bayani abubuwan da ke damun su. An Allah so da yana faɗa maka cewa yanzu wagga tahiya ta matasa ce, maza da mata, domin mata uwayenmu ne da kuma yan uwan matasa masu ba da goyon baya gare su. Kaga mace ta zo tana wahala, ta yi mi ta yi mi, sai lokaci ya bata 5,000 ko dubu nawa, shikenan an ta batunta. Amma ga abubuwan da aka so a yi na inganta rayuwar matan, koya masu sana'o'i da ba su ayyukan yi da sauransu. Ai shi yasa gani tun kafin yanzu na hito da wani tsari wanda cewa kamfani na ƙarƙashin iPhone Hospital, na hito da wani tsari na taimaka ma mata da kuma matasa. Duk an ka ce mata haya an yi ta da mata, to za a samu nasara a kanta, duba da cewa su ne ai uwayen al'umma. In ka inganta rayuwar mace, kamar ka inganta rayuwar al'umma ne.
Shirin Ina Muka Dosa a tashar Baraya Communication YouTube channel da kuma Facebook. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. Muna tare da wanda ba bako bane a cikin wannan shirin, Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa, Turakin Kamarawa, shugaban kamfanin iPhone Hospital Sokoto, wanda ya assasa gidauniyar iPhone Hospital Foundation tare da makarantar horaswa ta iPhone Hospital Academy.
Ito alhamdulillah, shi ilimi shi kan shi ban bashi a baya ba, don shi ne abun da muka sa muhimma yanzu a gaba. Duba da yadda matasa suna kare makarantun secondary school ba su da damar zuwa makarantu na gaba, shi ma wannan mun hito da wasu sabbin tsari waɗanda za mu taimaka musu na scholarship ɗinsu na ci gaba da karatunsu. In Allah ya soya da yanzu ma abin da nake faɗa maka cewa akwai kwamiti wanda na haɗa wanda zai wakilci Isa da Sabon Birni, matasa Isa da Sabon Birni. Duk wanda ya ƙare secondary school, duk wanda ya ƙare secondary school bai da damar zuwa makaranta ta gaba, na haɗa kwamiti wanda zai taimaka wajen ganin ci gaban karatunsu insha Allah ta'ala. Duba da yadda ilimi yanzu idan muka sa shi gaba, to shine zai kawo mana da duk wasu matsaloli da ke damun mu a gabacin Sokoto. Duba da yanzu in Allah so da kaga yanzu akwai matasan da muka ɗiba waɗanda za mu yi screening a kansu domin biya musu kuɗin makaranta zuwa makaranta ta gaba. To kuma in Allah so da waɗanda ma har 'yan secondary school ɗin waɗanda za mu biya mu kuɗin makaranta, su ma za mu ci gaba da iya ƙoƙarin mu insha Allah ta'ala.
Turakin Kamarawa ya yaba wa gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin His Excellency Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, wanda akan faɗi tashin da yake yi wajen ganin an samu zaman lafiya a jihar Sokoto, ya samu ƙawance da kuma haɗin kai a tsakaninsa da gwamnonin Zamfara, Katsina da kuma Kano, ganin cewar dukkaninsu masu jini ne a jika, inda ya bayyana haɗin kansu za a samu nasarori sosai a ɓangaren sha'anin wannan yankuna. Idan dai ba ku manta ba, Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa, Turakin Kamarawa, wanda ya yaba wa gwamnatin jihar Sokoto akan huɓasar da ta yi a kwanan baya akan sha'anin tsaro da kuma ayyuka.
Eh, insha Allah ta'ala, ai su kansu mata, duk inda ka ji mun ce matasa, to su mata ba za mu basu a baya ba. Na faɗa maka cewa akwai kwamiti wanda na haɗa wanda ke bibiya waɗanda adda rauni na abun nan rashin zuwa makaranta da sauransu. In Allah ya da su ma za mu taimaka musu su ci gaba da karatunsu. Waɗanda ba su ƙara secondary school in ba, su kansu akwai kwamiti waɗanda muka haɗa waɗanda zai taimaka musu wajen ci gaban karatunsu. Duba da yadda mata dole sai da su ne, ai mace ginshiƙe ce, ai uwar al'umma ce. Dole duk abin da za mu yi sai da mata, dole abin da za mu yi sai da mata. Idan ka ba namiji mai ilimi ba ka ba mace ilimi ba, ai ka je ka dawo ne. Dole su kansu mata akwai program wanda muka ware daban wanda za mu ci gaba da taimaka musu. In ka duba yanzu a gabacin Sokoto, muna da ƙauyuka da dama waɗanda ma ba su san muhanin ilimin ba, ba sa zuwa makaranta da sauransu. Su kansu mun shirya musu tsaf domin faɗakar da su da gwada musu amfanin abun wajen cewa su kansu su ƙara hazuka wajen neman ilimi. Kuma yan Allah suwa da ina mai tabbatar maka cewa a kowane ƙauye, a kowace gunduma, muna nan mun shirya tsaf domin biɗan musu gurabin karatu na ci gaban rayuwarsu. Alhamdulillah, ai na faɗa maka a baya akwai kwamiti wanda ke wayar da kan al'umma domin a koya masu ilimin To duba da wannan, akwai mutanen da ke wahala daga can ƙauyuka waɗanda ba su iya zuwa makaranta nan gaba, shigo Sokoto ko su shiga wata jiha da sauransu. Shine nake faɗa maka cewa waɗanda na ƙara secondary school tsaf, su kansu mun hito da wani tsari na muna ba su training ilimi ne na program domin mu san da cewa suna da ilimin, mun ba su jarabawa waɗanda ko mun kawo su makarantu na gaba ba za mu hasara kuɗin mu ba. Su kuma waɗanda ma ba su nemi ilimin ba, za su waɗanda a gida ba su ma ƙara secondary school ba, to akwai secondary school, akwai primary school ko wace ƙauye, akwai kuma secondary school da abun gaisu. Mun ɗauki nauyin su na zuwa makarantar su da sauran abubuwan da muka taimaka musu na karatu, uniform da sauran dai harkokin littattafai da sauransu. To in ka duba ai wannan abu, idan duk mutum ya jajirce gare shi, to idan ya kammala secondary school shi, to in Allah ya soya da zuwan shi higher institution ba abu ba ne mai wahala. Kuma waɗanda sun haƙa secondary school ɗin da ke faɗa maka masu tasowa su je university ko kaza kaza, mun nema musu guraben da za mu sa su na karatu domin inganta rayuwarsu. Mun shirya tsaf domin ganin abun nan ilimi ya bunƙasa a waɗannan ƙauyukan. Kaga duk da mai girma gwamna yana da hoɓɓasa wajen inganta ilimi da sauransu, to haka ƙauyuka an samu malamai ana biyan su albashi kan kari a kowane lokaci. To kaga shi zai ƙara ba malamai ƙwarin gwiwa domin su koya ma ɗalibai ilimi. To alhamdulillah, muna godiya ga mai girma gwamna da wannan hoɓɓasan da yake yi a kowane ƙauye da kuma kowace karkara. Eh, alhamdulillah, ai kaga jiya ba yau bace. A ko da yaushe a kwana a tashi, wayewar ilimi na siyasa ƙara yawaita ya kai. Su kansu matasa ai suna ganin yadda tsohin gwamnati ta na gabata, da sai dai a ja su wajen ɗi na siyasa, kuma da ƙarshe su tura mota a ba su da ƙura. To alhamdulillah dai da Allah ya sa sun fara mai da hankalinsu wajen ganin goya wa matasa baya, duba da yadda abun da ke kawo matasa, matashi ko ya ce yana so ya yi to siyasa, sai ka ga cewa in bai da wani ubangida ko wani jigo na siyasa, sai ka ga ba za a iya goya mashi ba don duba da cewa bai da kuɗin siyasa ko bai da kuɗin hitowa takara. To alhamdulillah da yanzu matasa sun fara gano cewa lalle a kowace kujera matasa suna iya gudanar da ayyuka yadda suka saba. Sannan kuma yanzu ina mai tabbatar maka da cewa ina da yaƙini 100% na cewa matasa za su goyi bayan kansu matasa domin cimma gajiyar demokuraɗiyya. Duba da yadda da za ga matashi ya hito yana neman takara, amma duba da in bai da kuɗi ko bai mi ko bai mi, sai ga cewa ba za a iya goya mashi baya ba da sauransu. To yanzu ana siyasa inci ne, mutane sun taso ne suna neman inci, suna neman inci. To in Allah soya da matasa muna nan muna ƙara wayan masu da kansu na ganin cewa sun fahimta cewa ba wai tsohin nan ɗai ke iya zuwa a yi siyasa ba, su kansu matasa za su goya ma 'yan uwansu matasa ba domin ci gaban wannan tahiya insha Allah ta'ala. Kuma muna ƙara jan hankalin matasa su gano cewa matashi ɗan uwansu matashi shine ya san yadda suke ciki ne, kuma shine ya san halin da suke ciki ne, kuma shine suka iya zuwa su huskanta a kowane lokaci domin faɗa mai ƙorafe-ƙorafensu ko kuma matsalolin da ke damuwar yankinsu. To in Allah su da ina mai tabbatar maka cewa wanga lokaci matasa mun samu goyon bayan su 100% don ganin cewa matashi ya hito sun goya mashi baya. Yanzu in ka duba da cewa a ko jam'iyyun siyasa sai ga sun dan ɗaya gada a da matasan, sai ga sun samu pump in shiga takara kuɗi sosai domin matasa ba su da kuɗin sayan su. To yanzu ina faɗa maka cewa ai akwai ƙungiyoyin matasa waɗanda suka yi tsaye-tsayen daka na ganin cewa ko nawa ma ne fam na takara yake, za su sai ma ɗan uwansu matashi domin ya je wakilce su. Duba da yadda sun gaji da su tura mota a ba su da ƙura. To yana Allah ya soya da a ko ina ne yanzu ina da tabbacin cewa matasa za su hito a yi da su, kuma insha Allah ta'ala za su ba da goyon baya. Alhamdulillah, ai su kansu mata a yanzu mun samu ƙungiyoyi da dama sun mana bayani abubuwan da ke damun su na cewa su ba za a yi da su harkar siyasa ba da sauransu. Allah su da yana faɗa maka cewa yanzu wagga tahiya ta matasa ce maza da mata, domin mata Uwayenmu ne da kuma 'yan uwan matasa masu ba da goyon baya gare su, don sun gaji da cewa ai su je su tura mota a ba su da ƙura, ka ga mace ta zo tana wahala, ta yi mi ta yi mi, sai lokaci ya bata 5,000 ko dubu nawa a shikenan an ta batunta. Amma ga abubuwan da aka so a yi na inganta rayuwar matan, koya masu sana'o'i da ba su ayyukan yi da sauransu. Ai shi yasa gani tun kafin yanzu na hito da wani tsari wanda cewa ba harkar gwamnati ba, kamfani na ƙarƙashin iPhone Hospital, na hito da wani tsari na taimaka ma mata da kuma matasa. To duk an ka ce mata haya an yi ta da mata, to za a samu nasara a kanta, duba da cewa su ne ai uwayen al'umma. In ka inganta rayuwar mace, kamar ka inganta rayuwar al'umma ne. Idan mace ko ba a ba su wai mukamai ba, za a yi da su ne wajen koya masu harkokin yi da ba su jarurruka na sana'a da sauransu, da kuma duk abun da ya taso na gwamnati dole sai an buƙace su kuma sai an biɗe su, kuma su kansu suna da buƙatoci a gwamnati da kuma abubuwa buƙatoci na kansu, kuma Allah soya da za a duba kuma za a yi ta tare da su. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da kuma ya sa har su kansu mata in suka gano cewa sun bar wancan tahiyar, yanzu sun gano cewa suna neman yanci ne, suna neman yanci ne domin a yi da su. Da duk abin da zaka duba cewa mata suna ba da gudunmuwa ga al'umma 100%, to amma sai kaga an zo komi an ware su daban, komi an yi tahiya ba da su daban. To mu kuma ya Allah suwa da mun hito da wani tsari wanda zai inganta rayuwarsu, kuma za a yi tahiya tare da su daidai da yadda ya kamata, insha Allah ta'ala.
A gaida Turakin Kamarawa, Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa, wanda ya assasa gidauniyar iPhone Hospital Foundation tare da makarantar horaswa ta iPhone Hospital Academy. Shugaban kamfanin iPhone Hospital da ke Albarka Modern Market Sokoto. Matasa dai, himma aka ce ba ta garago. Nuhu Abubakar Dambowa nake cewa mun bar ku lafiya.
Yanzu mun samu ƙungiyoyi